A labaran za ku ji cewa an bayyana gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin mai faɗa da cikawa. A kuma labaran za ku ji cewa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta buƙaci majalisa ta dawo da Sanata Natasha Akpoti. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta soki cibiyoyin rabon agaji da Amurka da Isra'ila ke mara baya a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba wai kawai tana gyaran hanyoyi da ababen more rayuwa ba, har da dawo da yadda tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa. Shettima ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da gyaran titi da ya tashi daga Aguma Palace zuwa Radio Nigeria ya tsaya a New Market da ke ƙaramar hukumar Gwagwalada a birnin tarayya Abuja, inda ya wakilci Shugaba Tinubu. Ya ce zamanin alƙawura marasa tushe ya wuce, domin gwamnatin Tinubu na tabbatar da aiwatar da ayyuka da ta ɗauko da kuma gina yarda tsakanin gwamnati da al'umma. A wani labarin kuma, sabuwar haɗakar 'yan siyasa ta ADC a ƙasar nan ta ce 'yan ƙasar nan ne za su yanke hukunci kan wanda suke so ya yi wa sabuwar jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa kakar zaɓen shekarar 2027. Ibrahim Hussein Abdulkadir, jigo a sabuwar tafiyar kuma makusanci ga Peter Obi, ya ce duk wanda zai yi takarar shugaban ƙasa a sabuwar haɗakar tasu sai 'yan ƙasar nan sun tantance shi sun kuma aminta da shi. Ibrahim Hussein Abdulkadir ya ce sabuwar haɗakar za ta baiwa duk wanda yake son tsayawa takara damar ya fito ya bayyana wa talakawa abubuwan da zai yi musu. A nan kuma, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya gargaɗi masu shiga sabuwar haɗaka da aka kafa da su daina amfani da 'yan ƙasar nan domin cimma manufofinsu. Wike ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da 'yan jarida a gidansa da ke babban birnin tarayyar. A cewarsa, sabuwar haɗakar da wasu fitattun 'yan siyasa suka shiga ta hanyar amfani da jam'iyyar ADC sun yi ta nunawa cewa domin 'yan ƙasar nan ne aka ƙirƙiri haɗakar. A nan kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa kaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa a matsayin sabon shugaban gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, inda ya ce naɗin wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙarfafa ƙungiyar gabanin fara sabuwar kakar Premier Najeriya. Dawakin Tofa ya ce an naɗa Ahmad Musa, wanda ɗan wasan ƙungiyar ne, bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki a harkokin wasanni a faɗin jihar. A watan Oktoba shekarar 2024 ne Kano Pillars ta sanar da ɗaukar Kaftin Ahmad Musa domin buga mata wasannin Premier Najeriya. A wani labarin kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta buƙaci Majalisar Dattijai ta dawo da Sanata Natasha Akpoti, wanda aka dakatar. Da take yanke hukunci, mai shari'a Binta Nyako ta kwatanta cewa dakatar da Natasha tsawon watanni 6 da aka yi ya yi tsauri. Kotun ta kuma ce shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio bai yi laifi ba lokacin da ya hana Natasha yin magana a majalisa, saboda lokacin ba ta zaune kan ainihin kujerar da aka ware mata. Ta kuma buƙaci Sanata Natasha ta baiwa majalisar haƙuri. A cewar kotu, tun da 'yan majalisar suna da tsawon kwanaki 181 don zama a kowane zango, dakatar da Natasha tsawon watannin da aka yi yana hana ta aiwatar da haƙƙoƙinta ne ga 'yan mazaɓarta na tsawon kwanaki 180. Har ila yau, kotun ta ce majalisar dattawa tana da damar hukunta kowane ɗan majalisa da ya yi laifi, sai dai kada hukuncin ya yi tsauri da zai hana aiwatar da ayyukan mazaɓar da ɗan majalisar aka dakatar. Mai shari'a Nyako ta kuma kori batun da Akpabio ya gabatar cewa kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Tun da farko kotun ta ci Sanata Natasha tarar naira miliyan 5 saboda raina kotu, wanda ya hana ɓangarorin biyu yin magana a bainar jama'a kan batun. Ta kuma buƙaci Natasha ta nemi afuwa a gidajen jaridu biyu da shafinta na Facebook cikin kwanaki 7. A watan Maris ne dai Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Natasha bayan da ta zargi shugaban Majalisar Dattawan, Sanata Godswill Akpabio, da cin zarafi na lalata. Da ƙetare, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta soki cibiyar rabon agajin gaggawa da Amurka da Isra'ila ke marawa baya a zirin Gaza, inda ta ce a kawo ƙarshen abin da ta kira da kisan gilla a wuraren. Hukumar ta ce asibitin da ke kudancin Gaza ya rikide zuwa wani babban ɗakin jinya da bayar da taimakon gaggawa, inda ake duba waɗanda suka jikkata. Wakilin WHO a yankin ya ce mafi yawan waɗanda aka jikkata sun kasance matasa maza da suka je cibiyoyin agajin domin karɓar abinci. Ya ce an harbi da dama daga cikinsu a kai da wuya ko ƙirji, kuma da yiwuwar wasu za su iya nakasa ta har abada.
Tun da aka fara aiki da cibiyoyi na GHF makonni 5 da suka gabata, Ofishin Kare Haƙƙin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da mutuwar fiye da mutane 500 a wuraren rabon agajin.
Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labarai da zaran ɗaura. Bisalam.